أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Magada Annabawa, shirin da yake zuwa muku kai tsaye daga wannan tasha taku mai albarka, wato Alwilaya TV Hausa. Kamar kullum, kamar kowane mako, Sheikh Haruna Abdulsalam shine babban malaminmu da yake mana jawabi a cikin shi wannan shirin. Akaramakallah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masha. Kamar yadda aka saba, ana tafiya hutu takaitacce, idan mun dawo kuma sai mu shiga cikin shirin kai tsaye kenan. Ku kasance tare da mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Na'am, masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa a cikin wannan shiri na Magada Annabawa. Idan ba a manta ba, shi wannan shiri wato yana warware mana shubuhohi ne a cikin aƙidun Shi'a. Kuma idan ba a manta ba, makon da ya gabata muna kan dalili na uku, inda malam yake mana bayani akan siffofin annabi, wato siffar da annabi ya kamata ya siffantu da ita. To a nan ne malam a lokaci ya riga ya mana halinsa. To za mu koma ga malam domin shiga cikin shirin. Kuma muna ɗauke da wasu tambayoyi a karamakallahu, kamar misali, yaya kasance menene siffofin annabawa da kuma me ake nufi da annabci khas, sannan kuma menene dalilin akan annabcin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sannan a ƙarshe kuma menene yasa daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba a ƙara samun annabi ba a bayansa. To waɗannan tambayoyin shine za mu so ya kasance cewar an abin nan bayan an mun tashi daga kan abin nan. Bismillah ku akramakallah.
Insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد.
وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، وبعد. Na'am Malam Mustapha, kamar yadda kuka gabatar, muna bayani game da abin da ya shahi asali na uku daga cikin usuluddin, wato annubuwa, annabci kenan. Inda kuma muka yi bayanin cewa wannan annabci ya kasu kashi biyu: akwai annubuwa al'amma, akwai annubuwa alkhasa. Kuma bayani ya gabata game da abin da ya shahi waɗannan kashe-kashen guda biyu. Kuma mun yi bayani asalin ma'anan nubuwa, sannan kuma da asalin buƙatuwan al'umma zuwa ga annabci. Sannan kuma mun yi bayani game da abin da ya shahi daurukin annabawa, irin wazifansu da kuma gudunmuwansu da suke ba da a cikin al'umma. Sannan mun bayani akan abin da ya shahi sifofin da ya kamata ya zamanto ba annabi ya siffanta da shi.
Ya Siffantu da shi, na'am akramakallah.
Kuma muna cikin wannan bayani ne lokaci ya mana halinsa. Kuma za mu so ya zamanto mun fara bayani kamar yadda muka ishara, saboda ya zamanto kenan ya kammala bayanin sifa din ya kammala da kyau ga wanda bai ji ba.
Na'am akramakallah.
Mun san cewa bayanan da suka gabata mun yi ishara kan cewa wannan ɓangaren yana da muhimmanci sosan gaske, watan sanin sifofin annabawa da kuma sharuɗan annabci. Wannan yana da muhimmanci sosan gaske saboda zai taimaka wurin kare dewa daga cikin shubuhohi ko kuma ce ishkalat wanda sawa'an makiya addini suke bijirwa da shi akan musulunci game da annabcin annabawan Allah subhanahu wa ta'ala, kuma game da annabci na khas wanda yake annabci na manzon Allah Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa sallam. Idan mutum ya riga ya fahimci wannan sifofin kuma ya fahimci wannan sharuɗa ɗin, ba zai yadda da duk wani abin da za a jingina ma annabawa ba.
Na'am.
Hakanan ba zai yadda da duk wani al'amari wanda za a jingina ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Saboda dama ya riga ya gabata kan cewa ya san cewa wannan ba sifan shi ba ne, wannan ya saba ma sifan annabci.
Na'am.
Saboda haka wannan maganan bayan da za a jingina. Kuma bai da bambanci sawa'an daga ɓangaren su makiya addini ne suka bijiro da wannan shubuhohin ko kuma a cikin addinin kankan shi.
Na'am. Na'am.
Don da yake a cikin addinin ba ma'aqul ba ne ya kasance ana bijiro da shubha akan annabcin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Amma wasu abubuwa ne ake ɗauka a matsayin aƙida ko a matsayin fahimta ake jingina ma annabi, ko an fahimta ko ba a fahimta ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Alhali sun sa'a ma annabci, sun saba ma sifa da kuma shaksiya na annabi.
Na'am. Na'am.
To duk wannan in har ya zamanto mun riga mun fahimci abin da yake sifan ba annabi da kuma sharuɗan annabci, bayan da za a yi zamanto mun yarda da su.
Haka ne.
Ko da ko an zo da su a matsayin misali tafsirin ayan Alkur'ani, ko kuma an zo da su a matsayin bayanin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ko an zo da su a matsayin tarihi ko sira na annabi, inda aka jingina masa wani abu wanda ya sa a wannan sifofin da wannan sharuɗan, ba za mu yarda da shi ba.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am. Na'am, gaskiya ne.
Kuma haka nan kuma ba bambanci sawan ya kasance kuma daga wani ɓangare ne, sawan ya kasance ɓangaren su madrasa na Ahlus sunna ne, kuma ya kasance madrasa na Shi'a, ba bambanci.
Gaskiya ne.
Saboda ba tabbacin cewa duk abin da ya zo a cikin nusus na Shi'a da sunna aka jingina ma Allah ta'ala ko aka jingina manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance wannan abin gaskiya ne.
Alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Saboda ba duk abin da ya zo ba a cikin nasosi zai kasance gaskiya. Dole akwai ma'auni wanda za a ɗauka na ingantaccen abin da ya zo daga Allah subhanahu wa ta'ala na ayoyin Alkur'ani masu girma, haka nan kuma na ingantaccen abin da ya zo daga masumai alaihi salam.
Na'am. Na'am. Na'am, sannan da hankali kuma.
Yawwa, da hankali kuma. Saboda wani abin misali mafi ƙarhin dalilan da ake itimadi da su wurin raddin duk irin wannan iskalatikin da wannan shubuhohin da wannan abin da ake jingina ma Allah ko annabawa, za ka samu cewa akan asasin hankali ne ya ɗoro.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
Kuma duk wani ma'abucin hankali yana fahimta cikin sauƙi kan cewa bayan da za a yi zamanto an jingina ma Allah subhanahu wa ta'ala ko annabawan Allah subhanahu wa ta'ala ko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam irin waɗannan sifofin da ba su dace da su ba.
Manzon Allah sallallahu Na'am. Na'am.
Saboda haka sifa na farko wadda muka yi ishara kanta zama da ya gabata kan cewa ana ko buƙatan alkamalul aqli, ya zamanto akwai annabi yana ɗauke da kamala na hankali na musamman, cikakken hankali.
Na'am. Wato cikakken hankali.
To hankalin shi ya cika.
Na'am.
Sannan kuma asasan al'ummar da aka aiko shi a cikin wannan al'umma ya zamanto ya yi dukkan wannan al'umma kamalan hankali.
Na'am. Na'am.
Saboda bai kamata ya zamanto akwai wani wanda ya yi ba annabi ba a cikin wanda ya yi shi hankali.
Wanda ya fi annabi hankali, gaskiya ne. Na'am.
Saboda mutane suna koma masa ne mana zuwa ga ya kai su zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
In har ya zamanto kamalan hankalinsu ya hina shi, wal billah, zai kasance kenan bai dace da wannan jagorancin ba, bai dace da wannan makamin ba da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi.
Na'am. Na'am. A karamakar na'am, kamar a nan masu kallon kamar za su iya yin duba kamar ga misalin ƙisar Annabi Musa da Khidir da ta faru.
Kenan dole ya kasance. Na'am. Ga
Za su iya cewa wannan kamar ya karantar da annabi.
wannan kadiyan shi daban ne da abin da muke magana a kan shi.
Na'am. Na'am.
Saboda misali shi wannan kadiyan kamar da ya tabbata a mahallin shi, shi Khidr alayhi salam yana ɗauke da wasu asrar da kuma wasu fahimta na masalih ɗin wasu hukunce-hukunce wanda shi Annabi Musa alayhi salam bai da itila'i akan wannan.
Na'am. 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 Na'am.
Ga shi janibin abin da ya shahi ilimi da kuma fahimtar asrar ɗin wasu abubuwa, wanda kuma shi wannan bahasin da yana buƙatan zama nashi na kan shi kan cewa misali asasan menene darasin da Allah subhanahu wa ta'ala yake buƙatan ya fitar a cikin wannan kisa ɗin, sannan kuma menene wazifan shi Annabi Musa alaihi salam, sannan kuma menene wazifan shi Khidr alaihi salam, da abin da ya kama da wannan.
Na'am. Wannan daban. Na'am, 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 na'am. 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 Na'am.
Amma asalin wannan sharaɗin da muke magana a kan shi zai kasance kenan cikin mutane wanda asasan ba su da irtibati da masir ɗin hidaya na mutane da kuma irshadin mutane zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda za mu ga shi Khidr alayhi salam yana da wannan, yana ɗauke da wannan wasila ɗin na sada bayan Allah subhanahu wataala ya zuwa ga Allah subhanahu wataala.
Na'am, akramakallah. Na'am. Na'am, na'am, na'am. Na'am, na'am. Na'am, akramakallah. Na'am. Na'am, akramakallah. Kan mu fita daga maudu'in mu.
Na'am, shine. Kenan wannan shine sifa na farko wanda muka ishara akan shi. Sai sifa na biyu wanda muka ce yana buƙatar ya kasance, saboda su annaban Allah subhanahu wataala, manzanni, suna isar da saƙon Allah subhanahu wataala ne. Kenan in haka ne, dole ya kasance suna ɗauke da sifofin da ya dace da wanda yake isar da saƙo. Isar da saƙo ya shaye misali shiryar da mutane da kuma yin jagoranci a kansu ya zuwa ga Allah subhanahu wataala. Wannan yana buƙatan kenan ya kasance annabi yana da husnul tadbir da idara. Kasance yana iya tafiyar da al'amuransu, yana iya jagorance su yadda ya dace, gwargwadon da Allah subhanahu wata'ala yake buƙatan wannan al'umman ta kasance. Ya kasance a wani wurin bai da naqas. Maimakon ya kasance kenan shi zai yi idaran al'umma, ya zamanto al'umma suke idaran shi, ko akwai cikin al'umma wanda suke idaran shi ko kuma suke daidaita al'amuran shi. Wannan ya sa ma sharuɗan annabci. Haka nan mun ishara kan shaja'a, mutum kan cewa ana buƙatar ya kasance kenan annabi yana da jarumta. Watan game da isar da saƙon Allah subhanahu wata'ala da kuma shiryar da mutane zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, bai jin tsoron komai. Allah kaɗai yake jin tsoro, ba abin da yake razana shi. Sannan akwai sifa na haƙuri, wanda shi ma mun ishara akan shi kan cewa annabawan Allah subhanahu wata'ala mutane masu haƙuri sosan gaske, saboda ɗabi'an wannan wazifan, ɗabi'an wannan aiki yana iktida'in haƙuri, yana buƙatar haƙuri sosan gaske, saboda za ka cewa mutane iri-iri ne. Misali wani raunin hankalin shi, wani taurin kanshi, wani za ka samu rashin imanin shi da inadin shi da za ka samu yana buƙatar tahammuli da irin ba shi yasa ba irin cutar wanda ba a yi ma annabawan Allah subhanahu wataala, amma sun dake akan wannan tafarki.
Gaskiya ne, akramakallah.
Hakanan duk wanda ya zaɓi wannan hanya ɗin na annabawan Allah subhanahu wataala sai ya fuskanci irin wannan tsananin da suka fuskanta.
Wannan tashin hankali da ƙunci.
Kenan yana buƙatar haƙuri. In aka samu annabi wanda baya da haƙuri, to sai zai ga an aza alaman tambaya kenan.
Na'am, wato kamalun nasa ba su cika na annabta ba.
Ko kuma Yawwa, ko kuma ya zamanto wasu suna ƙoƙarin jingina masa wani al'amari wanda yake ya sa ma haƙuri misali, ko ya sa ma jarumta. To sai wannan sifa na uku wanda muka tsaya a kansa shine al-isma an irtikabil ma'asi. Watan kenan ya zamanto annabi yana da isma wanda zai hana shi irtikabin sabo. Me yasa? Me dalilin wannan? Zai ce wa zalika li anna nasa la tasiqu bi shakhsin yartakibu al-ma'siya. Saboda asasan su mutane ba su samun thika, ba su samun yarda, ba su samun aminci da mutumin da zai kasance yana aikata sabo. Ka kenan wannan hankali yana fahimtar wannan kai tsaye. Ko yanzu a mustawan misali malamai, in a ce a samu malami wanda yake kiran mutane zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, yana umurtan mutane, yana hana su, yana ƙoƙarin sanar da su hanyar Allah subhanahu wata'ala, amma sai a samu shi kan kanshi yana sabo a bayyane misali ana gani, ko bai ra'ayin shari'a, yana ayyukan da sun sa'a ma'adalci. Za ka samu mutane ba su yarda da abin da yake faɗiwa.
Ba su yadda ba, za ma su bi shi ba.
Ba su bi shi ba, su ce to wannan wani irin, in ya yi imani da abin da yake kira zuwa a kan shi, me yasa bai ɗabbakawa? Kenan wannan shi dalilin da ke nuna dole ya zamanto annabawa suna tattare da wannan sifa ta isma.
Haka ne.
Hakanan fa inna man yartakibu zamba qad yakdhib fi bayan al-ma'arif al-ilahiyya fa yudilla an-nas wa la tatahaqqaqu al-hidayah allati hiya al-gharad min bi'sati an-nabi. Kenan wanda yake irtikabin sabo, wanda ke aikata sabo, kenan yana iya yiwa ya zamanto a sawara cewa zai iya yin ƙarya, wal billah, cikin bayanin sani na shari'an Allah subhanahu wata'ala. Sai zamanto kenan ta wannan hanyar yin, wal billah, ya ɓadda mutane daga hanyar Allah subhanahu wata'ala. Kenan a nan wurin hadafin da ake hankoro da kuma abin da bukatan da ake hankoro na aiko da annabi, sai zamanto a nan wurin an samu halal, an samu matsala. Kenan wannan ba zai kasance ba kenan wannan garadakin ya tabbata, wannan bukatan ya tabbata. Kama annahu la yasluh an yakuna qudwatan lahum Hakanan kuma bai yiwa ya zamanto, bai dace bai zamanto shi ƙudwa ne, shi abin koyi a wurinsu, saboda da me za su yi koyi da a ƙarshe?
Haka ne.
Za su yi koyi ne da sabo. Al misali, idan sabo ya bijiro da wal billah daga ba annabi, shin in aka yi koyi da shi an bi Allah subhanahu wata'ala kenan? Ba a bi Allah subhanahu wata'ala ba qat'an, an sa ma Allah subhanahu wata'ala kenan.
Na'am. Na'am.
Bukatan Allah subhanahu wata'ala akan a bi shi ba zai haƙƙaƙa ba kenan.
Haka ne.
Gaba ɗaya wannan al'amarin bai isa ya zamanto kenan wasa, wanda kuma mun kore shi ma Allah subhanahu wata'ala kan cewa bayan da za a zamanto Allah subhanahu wata'ala ya yi halitta haka na ya halicci mutane ba tare da hadafi ba, ba tare da wani garada ba.
Na'am.
Halittar mutane ba akan wasa ba ne, musamman halittar ɗan adam. Kenan al'amarin in dai ba tare da isma bayan da za a yi zamanto ya tahi.
Na'am.
Kuma shi wannan isma ɗin za ka samu akwai bayanai daban-daban game da abin da ya shahi isma. Sannan kuma misali akwai bayani game da abin da ya shahi isma daga kuskure ko kuma isma daga mantuwa da abin da ya kama da wannan.
Na'am.
Shi ma sun ishara kan shi li'annal insana allazi yukhti wa yansa yuhtamal an yaqa zalika minhu fi bayan al-ma'arif al-ilahiyya fala yasiqu bihi an-nas.
Na'am. Na'am.
Saboda in har ya kasance annabi zai iya yin kuskure ko kuma ya mance, kenan akwai ihtimalin cewa wannan zai iya afkuwa, ko a ce wannan ya afku a cikin bayanin da yake yi na abin da ya zo da shi daga Allah subhanahu wa ta'ala.
Haka ne. Na'am.
Kenan a nan wurin kenan mutane ba su da thika, ba su da aminci, ba su da yarda game da wannan ba annabi.
Na'am.
Kenan me ke tabbatar da cewa abin da ya zo da shi ba kuskure ba ne? Me ke tabbatar da cewa abin da yake bayani ba ya mance ba ne?
Haka.
Ko abin da ya kama da haka. Kenan a ƙarshe dai babu natsuwa. Kenan wannan sifofin suna daga cikin mafi muhimmancin sifofin da ya kamata ya zamanto an samu tare da annabawan Allah subhanahu wata'ala da manzanni, saboda tasirin da yake da shi kai tsaye cikin abin da ya shafi al'amarin shiryar da al'umma da kuma jagorantar al'umma ya zuwa ga Allah subhanahu wata'ala.
Na'am. Haka ne.
Kenan a nan wurin za mu iya ganin in har muka fahimci waɗannan sifofin da kuma wannan sharuɗa ɗin a matakin farko game da abin da ya shafi aƙidanmu da annabawan Allah subhanahu wata'ala, bayan da za a yi zamanto an jingina ma annabawan Allah subhanahu wata'ala wani abu wanda ya saba ma waɗannan sifofi ɗin ko kuma ya saba ma waɗannan sharuɗa ɗin, sannan ya zamanto mutum ya yarda da su.
Na'am. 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 Haka ne.
To ga kenan dukkan abin da za a yi jingina ma annabi na cewa misali wal azbillah sabo ya bijiro daga gare shi, ko ya kuskure ko ya mance ko abin da ya kama da wannan, mabda'iyan idan ya zamanto mutum ya yi itikadi da wannan sifofi da wannan sharuɗa cikin annabta, kenan ba zai yarda da wannan abun da ake jingina, wanda kuma za mu iya ganin su sawan a cikin littafan tafsiri ne ko a cikin littafan hadisi ko a cikin littafai na tarihi.
Haka ne. Na'am. Haka ne.
Za ka samu ire-iren waɗannan bayanan a cikin masadir na Shi'a da Sunna, wanda kuma itikadi wanda ya inganta bai karɓan waɗannan abubuwan a jingina su ma Allah ko a jingina ma annabi.
Da yawa an rubuta. Subhanallah. Eh.
Kenan shi wannan yana da muhimmanci sosan gaske ya zamanto an yi karatu mai zurfi a cikin shi kuma an samu itikadi zaunanne akan wannan. Wannan zai ba da kariya da zuwan duk wani shubha ko kuma wani ishkali akan Allah subhanahu wata'ala ko akan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am. Alaihi salam. Na'am.
Sannan ita hakikanin isma za ka samu bayanai na masumai alaihi salam wanda sun yi ishara akan wannan, kan misali me ake nufi da isma, sannan kuma menene matsayin isma, sannan menene rawan da gudunmuwan da isma yake badawa wurin ba mutum kariya ta musamman.
Na'am. Na'am.
Al misali akwai bayanai wanda suka zo a cikin Mizanul Hikma cikin mujalladi na 7 shahi na 426 wanda yake bayani akan isma.
Na'am.
Ya kawo bayani na al-Imamu Ali alaihi salam wanda ya ishara kan wannan, kan cewa shi isma wani al'amari ne wanda yake na Allah subhanahu wata'ala, wanda Allah subhanahu wata'ala yake ba bayan shi musamman kariya gare su domin ya zamanto kada ya zamanto sun karkace daga hanyar shi.
Na'am. Na'am. Allahu akbar.
Kuma wannan zai kasance kenan ba ta hanyar ijbar ba misali. Su suna da ƙudurar na su yi ko ka su yi ba tare da an shi musu wannan abin nan.
Na'am.
Misali nan cikin bayanin Imam Ali alayhi salam yana cewa innaman nasu ma'al muluk wad duniya illa man asama Allah.
Na'am.
Cewa su mutane idan ka dube su ɗayan biyu ne bai wucewa, kuma ya kasance suna tare da sarakuna. To sarakuna wanda suke misali azzalumai kenan, ko kuma suna tare da duniya, ba su cika karkata.
Haka ne. Na'am.
Wato kaɗan ne wanda suke tare da jagorori na shari'a, jagorori na adalci.
Haka ne.
Hakanan kuma kaɗan ne wanda suke tare da sha'anin lahira. Mafi yawa sun yi karkata zuwa ga al'amarin duniya. Sai ce illa man asama Allah, sai wanda Allah subhanahu wata'ala ya ba isma, ya ba kariya ta musamman.
Na'am. Allahu akbar. Na'am.
Wanda kuma shi ma za mu iya ganin akwai abubuwan da suke wajabta wannan isma ɗin, kamar da za mu so mu ishara a kai nan gaba.
Na'am. Na'am.
Sannan yake cewa al-Imam Ali alayhi salam, man ulhima al-ismata amina zalal.
Allahu akbar.
Duk wanda Allah subhanahu wata'ala ya masa ilhaman isma, to ya aminta daga dukkan wani kuskure.
Na'am.
Wato wata malaka ce, wata sifa ce wadda take tabbatatta a zuciyan mutum wanda zai kasance musamman annabawan Allah subhanahu wata'ala da kuma a'imma alaihimus salam.
Na'am. Na'am.
Wato babban mustawa kenan na isma wanda su suke ɗauke da shi. Zai kasance kenan.
Yawa daidai nan. Na'am.
Na'am.
Akramakallah, daidai nan wajen wato za a iya samun wani bawan Allah haka wanda ya kasance cewar shi ba annabi ba ne kuma ba shi daga cikin jerin ma'asumai, a same shi da kwatankwacin irin wannan isma ɗin haka?
Na'am, akwai bin misali muka ɗauki masumai guda 14, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da kuma Sayyida Zahra salamullahi alaiha da kuma a'imma guda 12 daga Imam Ali alaihi salam har zuwa Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif.
Na'am. Alaihi wa sallam. Na'am. Salamu alaihi. Na'am. Farajahu sharif. Na'am.
Wa'annan masumai ne da nassi na Alkur'ani mai girma da kuma hadisai na manzo sallallahu alaihi wa sallam, da ma hankali kamar da muka ishara akan shi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Amma za a iya samun wani misali wanda shi babu nassi akan isman shi misali, mai zamanto yana da wata mustawa ta isma, wato wanda za ka samu bai sabon Allah subhanahu wata'ala, yana da wahala kaga saba ma Allah subhanahu wata'ala cikin maganganun shi, cikin ayyukan shi, cikin na'am,
Na'am. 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 Wato na'am. Na'am. Watan kusantar Allah subhanahu wa ta'ala, sai waɗannan abubuwan duk sai Allah ya yaye mai su.
na'am, kamar yadda za mu gani a cikin Ahlul Bait alaihi salam, muna da Sayyida Fatimatul Ma'suma salamullahi alaiha a birnin Qum, ko ana mata abin nan laƙabi da Ma'suma, kan cewa misali saboda abin nan tsantseninta da kuma kiyayewanta.
Na'am. Salamu alaiha. Na'am. Eh, haka ne. Na'am. Na'am, ba ta saɓo.
Kaga babu nassi akan misali isma. Hakanan Sayyida Zainab da sauransu.
Na'am.
Da ma sauran bayan Allah subhanahu wata'ala da ba su daga cikin Ahlul Bait ko suke cikin Ahlul Bait alaihi salam da su kai wannan mustawa din ba, suna da wani miqdari na isma, wani martaba na isma wanda yana da wahala kaga sabonsu ko kaga kuskurensu.
Na'am. Allahu akbar. Na'am.
To wannan ya bambanta da na annabawan Allah subhanahu wata'ala wanda akwai nassi akan shi.
Na'am, na'am. Na'am, na'am, na'am.
Musamman kuma wannan shine wajabta bin su. To wajabcin bin annabawa ko kuma a'imma alaihimus salam wanda suke masumai da nassi, sakamakon isma ɗin da suke tattare da shi ne ya zama wajibi a bi su.
Na'am.
In har ya zamanto ba masumai ba ne, to ya za a wajabta biyayya gare su? Don suna iya zamanto su yi kuskure.
Haka ne.
In har sun yi kuskure ko su yi sabo, in kuma an ce wajibi ne a bi su, kenan wajibi ne a bi su cikin sabo.
Na'am. Haka ne.
Wannan zai warware garadakin Allah subhanahu wata'ala gaba ɗaya na aiko da annabawan Allah subhanahu wata'ala.
Na'am. Na'am, akramakallah. Masha Allah.
To shi yasa za ga bayanai daban-daban, kamar za mu gani yana cewa al-Imam Ali alayhi salam yana cewa kaifa yasbiru an shahwa man lam tu'inhu al-isma.
Na'am.
Yaya zai iya dakewa akan barin sha'awa, wato zunubai kenan, mutumin da isma bata taimake shi ba.
Na'am. Na'am.
To wanda za ka samu kenan wannan sifa ɗin ta isma, wannan malaka ta isma tana da rawan da take takawa da kuma gudunmuwan da take ba da wurin kare annabawan Allah subhanahu wata'ala da kuma a'imma alaihimus salam, zamanto kenan ba su karkata ya zuwa ga sabo, ba su ma tunanin shi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Hakanan Imam Ali alayhi salam bayani game da abin da ya shahi sifan mala'iku. Yana ishara cewa fi sifatil mala'ika, yana cewa wa asamahum min raibi shubuhat.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mala'iku isma daga me? Daga shakku wanda suke bijirowa ta hanyar shubuhohi. Ba su samun shakku akan Allah subhanahu wa ta'ala don wani shubuhan da zai bijirowa. Fama minhum za'igun an sabil mardati. Ba ɗaya daga cikin mala'iku wanda zai kasance kenan ya karkace daga hanyoyin samun yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Ba su sabon Allah subhanahu wa ta'ala kamar yadda ya zo da nassin Alkur'ani.
Haka ne.
Ba su sabon Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma la ya'suna Allah wa yaf'aluna ma yu'maru.
ma amarahum ma yu'maru.
To wannan kenan. Sannan za ka samu bayanai na a'imma alaihimus salam wanda suka ishara game da ma'anan isma. Shin me ake nufi da isma, sannan ko kuma meye ma'anan ma'asum?
Na'am.
Shi ma akwai bayani da al-Imam Sadiq alaihi salam yana cewa a lokacin da wani daga cikin sahabban shi lamma sa'alahu Hisham an ma'anar ma'sum, lokacin da Hisham ya tambaye shi daga game da abin da ya shahi ma'anan ma'sum, Aka ce wani ma'sum ne, me ake nufi?
ma'ana ta ma'asumi, na'am.
Musamman annabawa kenan da kuma ma'asumai wanda nasu ya tabbata akan ismansu.
Na'am.
Sai yake cewa al-ma'sum huwa al-mumtani'u billah min jami'i maharimillah.
Allahu akbar.
Ma'asumi shine wanda yake hannuwa daga dukkan abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya haramta, amma da taimakon Allah subhanahu wata'ala.
Allahu akbar.
Akwai inaya ta Allah subhanahu wata'ala ta musamman tare da shi Ma'asumin wanda yake hana shi ya zamanto ya irtikabin sabo, ya aikata sabo.
akan shi ma'asumi. Na'am. Na'am.
To kuma zaga kenan wannan kuma kamar muka ishara ba yana zuwa ba ne daga jabir ya zamanto an tilasta shi akan haka nan, yana so ko bai so shi masumi ne.
Na'am.
Misali yana da ikhtiyar.
Na'am.
Kamar za mu ishara da zaɓi.
Wato yana da zaɓi.
Sai Imam Sadiq alaihi salam yake cewa wa qala Allah tabaraka wa ta'ala wa man ya'tasim billah faqad hudiya ila siratin mustaqim.
Ila Mustaqim. Na'am.
Duk wanda ya itisami da Allah subhanahu wa ta'ala, to hakika an shirya da shi zuwa ga hanya madaidaiciya.
Na akram kallah, ana mun nuni na tafiya hutu.
Okay, to,
Na insha Allah idan mun dawo sai a ɗora kenan.
Insha Allah.
Masu kallon mu, a nan gaban ne za mu je hutu, da fatan Allah ta'ala ya amfanar da mu da abin da muka ji daga malam kenan insha Allah. Za mu je hutu, idan mun dawo za mu koma ga malam domin ci gaba da inda muka tsaya kenan. Ku kasance tare da mu.
Ga Ramadan ya zo, tashar Alwilaya TV na murna. Ga Ramadan ya zo, tashar Alwilaya TV na murna.
Da sunan Allah makaɗaici na yi nufin zan yi kasida.
Ga Ramadan ya zo musulmi.
Rabbi ka ƙara mini baiwa har ilhama in ida.
Ni ta ibada dangina.
Da taimakonka nake yin waƙa, sai ka lamince ka yarda.
Ta Ramadan ya zo musulmi.
Rabbu ka yarje in yi waƙe ka isar gun dangina.
Ga Ramadan ya zo, tashar Alwilaya TV na murna.
Ya Rabbi ka ƙara tsira aminci gun safiyayye a halittu.
Ga Ramadan ya zo musulmi.
Wa ahli baiti tsarkaka, na riƙe hanyar ‘yantattu.
Mita ibada dangina.
Kasafi na tunuhu manzo ya ce mana ya jama'a kar da ku zautu.
Ta Ramadan ya zo musulmi.
Na riƙe ahalin annabina, na riƙe ahalin annabina.
Ga Ramadan ya zo, tashar Alwilaya TV na murna.
Rabbi ka ƙara ninka salati gun manzanka wanda ka aika.
Ga Ramadan ya zo musulmi.
Wanda ka baiwa ƙur'ani wa ahli baiti tsarkaka.
Mita ibada dangina.
Suna riƙe iyalan annabi tuntun hanyar su na ɗauka.
Ta Ramadan ya zo musulmi.
Adibu auladakum ala salasa khisalin yan uwana.
Masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa daga hutu da muka tafi.
Kafin mu tafi hutu, malami ne bana bayani ne akan ma'asumi. Insha Allah za mu kuma gare shi a domin ci gaba da inda aka tsaya. To akramakallah, kuma na bayani akan ayar wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim.
Mustaqim.
Na'am, bismillah.
Na'am, kenan kamar yadda muka gani a cikin wannan bayani na al-Imam Sadiq alaihi salam a lokacin da ɗaya daga cikin sahabban shi Shama ya tambaye shi daga ma'anan ma'asum menene. Sannan kuma za mu iya ganin akwai daga al-Imam al-Kazim alaihi salam. Kenan wurin Imam Sadiq alaihi salam ishara kan cewa kenan mutumin da bai saba ma Allah subhanahu wata'ala, yake nisantan dukkan abin da Allah subhanahu wata'ala ya haramta, da taimako na Allah subhanahu wata'ala na musamman, da inaya na Allah subhanahu wata'ala, da kuma ta'ayidi na Allah subhanahu wata'ala na musamman. To kuma wannan shine ke nuna kenan yana akan hanya madaidaiciya, kuma wanda ya zama wajibi kenan a bi shi ko kuma a yi koyi da shi. Wannan shine ya bambanta mutumin da yake ma'asum da mutumin da yake ba ma'asum ba. Mutum da yake ma'asum shi ja'izul khata ne, yana iya kuskure, yana iya sabo, Ko ya sani ko bai sani ba.
ko da ya sani ko bai sani ba.
Shi yasa biyayya gare shi yana da mahdudiya, yana da iyaka. Babu itlaki akan biyayya gare shi. Wanda duk itlaq akan biyayya akan shine ma'asumi. Saboda duk abin da yayi ba sabon Allah ba ne, shari'a ne.
Allahu akbar.
To wannan shine. Kenan haka nan za mu iya samu daga a'imma alaihi salam a wurare daban-daban sun yi ishara kan wannan. Za mu iya ganin misali hadisi daga Imam al-Kazim alaihi salam, daga babannin shi, daga Imam Zainul Abidin alaihi salam. Yake cewa al-imamu minna la yakunu illa ma'suman. Imami daga cikinmu bai kasancewa sai ma'asumi.
Allahu akbar.
Bayan da za a samu imam sannan kuma ya kasance ba ma'asum ba ne.
Allahu akbar.
Kamar yadda yake kenan bayan da za a samu ba annabi
wanda ba ma'asumi ba.
wanda ba ma'asumi ba. Dukkan annaba ma'asumai ne. A'imma alaihi salam su ma'asumai ne, saboda shi imamanci a abin nan zai kasance far ne na nubuwa, ko kuma abin nan istimrari ne ga waza'if na nubuwa. Saboda haka kenan walaysatil ismatu fi zahiril khilqa fa yu'rafu biha. Al-imam Zainul Abidin yake cewa ita isma ɗin nan da ake cewa ba wata ababa ce wadda take a cikin zahirin halittar mutum wanda za a gan shi da an ga cewa wani masumi ne saboda ai ga halittar shi misali ga yanda yake.
Ma'ana ba wani abu ba ne wanda in an gani a jikinsa za a iya gane cewar masumi ne shi.
Wato ba abu ne wanda yake madi. Wata sifa ce tabbatatta kuma wata malaka ce tabbatatta a zuciya wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake ma bayansa ilhama sakamakon biyayyan da suke gare shi.
Allahu akbar.
Kuma wannan ita ke hana su zamanto sun sake hanya na Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan take tabbatar da su akan tafarki na Allah subhanahu wa ta'ala, ba su kuskure. Kuma wannan shine ya wajabta biyayya gare su.
Allahu akbar.
Saboda haka yake cewa walidhalika la yakunu illa mansusan. Shi yasa kenan bai kasancewa a cewa na ma'asumi ne dole sai da nassi. Cewa na ma'asumi me nassi akan isman shi. Wanda in nassi ya tabbatar da isman shi to shi kenan. Wato nassi yana da ittila'i kenan akan asrar ɗin shi da kuma ma'anawiyat ɗin shi da kuma sifat ɗin shi da malakat nafsaniya ɗin shi. Wanda ta wannan asasin zai ce wani ma'asumi ne ko ya ba da muwasafat ɗin shi. Faqila lahu, sai aka ce ma al-imam Zainul Abidin alayhi salam, yabna rasulillah, fama ma'anar ma'sum? In haka ne kenan ya kai dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, menene ma'anar ma'sum? Faqala huwa al-mu'tasimu bihablillah.
Allahu akbar.
Ma'sum shine wanda ya riko da igiyan Allah subhanahu wataala. Wa hablullah huwa al-Qur'an. Hablullah kuma a nan wurin shine al-Qur'ani.
Allahu akbar.
Tunda akwai ma'anoni daban-daban da aka ambata akan me ma'anan Hablullah, kamar wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu.
hablullah. wala Na'am.
Ɗaya daga cikin ma'anonin shi akwai alqur'ani. Sannan yake cewa la yaftariqan ila yawmil qiyama. Kenan a nan wurin kenan shi ma'asum da alqur'ani ba su rabuwa har tashin alkiyama. Kamar da ya zo cikin hadisu sakalain kan cewa lan yaftarika hatta yarida alayya al-hawd.
Al-hawd. Na'am.
Kenan Alquran wa itrati ahli bait. Saboda haka su idilkin Alqur'ani ne, kinin Alqur'ani ne. Wal Imam yahdi ila Alqur'an. Don wannan hadisin ya yi tarkizi kan bayanin imam, amma kasantuwan imam ana yi itlaqin shi akan annabi, kamar da za mu gani kan makamin Annabi Ibrahim. Bayan yana annabi ya zama mursal, sannan ya zamanto imam. Amma dai duk bahasin yana koma zuwa kun bahasin annabawa, saboda imamai su ne magadan annabawa, kuma wasiyai ne na annabawan Allah subhanahu wa ta'ala da manzanninsa.
Allahu akbar. Na'am.
Wal Qur'an yahdi ila al imam, kamar yadda imam yake shiryarwa ya zuwa ga Alqur'ani. Kana son ka fahimci Alqur'ani, to in kai riko da imam za ka fahimci Alqur'ani ba shakka.
Allahu akbar.
Zai gwada maka Alqur'ani, hakikanin ma'anar Alqur'ani, hakikanin muradin Allah subhanahu wa ta'ala game da ayoyin Alqur'ani.
Na'am.
Hakanan kuma shi kan kanshi Alqur'ani yana shiryarwa zuwa ga imam.
Allahu akbar.
Alqur'ani yana gwada maka wane ne imam, yana maka bayanin sifofin imam, yana maka bayanin sharuɗan imam, kamar da yake maka bayani game da abin da ya shahi sifofin annabawa da manzanni da kuma sharuɗansu.
Na'am. Na'am.
To wannan shine ke cewa wa zalika qaulullahi azza wa jal inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam.
Hiya aqwam.
Wannan kenan bayanai na masumai alaihi salam game da abin da ya shahi ma'anan ma'sum.
Na'am.
Sai kuma abin da za mu so mu ishara akan shi game da mujibat kan isma.
Na'am.
Mun ce kamar isma ba ta kasancewa wata aba ce wadda kamar annabi ko kuma imam bai da zaɓin kanshi. Wani abu ne misali wanda zai kasance a ɗauka cewa kamar jabir ne. Allah ta'ala ya tilasta su akan wannan, ba su iya su sa'a masa.
Na'am.
Suna da zaɓi. Annabawa da imamai alaihi salam suna da ƙudura na su aikata ko su bari. Amma kuma ba su aikatawa sai abin da yake Umarni kuma da kuma yardan Allah subhanahu wa ta'ala.
umarni daga Allah.
Ba su bari sai abin da yake sabo na Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
To kuma me yasa Allah, mun yi ishara kan cewa da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala akwai inaya ta Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala bai ƙyale bayansa haka nan ba tare da inaya ba ta musamman, wato kulawa ta musamman da kuma ƙarfafawa daga Allah subhanahu wa ta'ala ta musamman, wanda yake ƙara tabbatar da wannan makami na isma.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kenan abin da zai tabbatar da wannan sakamakon biyayyan su annabawan Allah subhanahu wa ta'ala da kuma a'imma alaihi salam ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma iltizamin su da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala, shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ke ba su wannan makami.
Alaihi salatu Na'am.
Kenan wannan wani zai iya tambaya cewa me yasa shi misali bai zama ma'asumi ba, misali wani annabi misali ya zama ma'asum, cewa Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata.
Risalata. Na'am.
Kenan Allah subhanahu wa ta'ala ya san istidadin kowa, ya san liyakan da kowa yake tattare da shi, saboda haka ya san wane ne ya bin shi.
Na'am.
Saboda haka shi zai kasance amintacce akan addinin shi. Wannan ko annabawan Allah subhanahu wa ta'ala da imamai alaihi wassalam.
Allahu akbar.
Shi yasa zo kamar cikin wannan hadisin da za mu gani manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam yake cewa inna Allah azza wa jalla azza zikruhu ya'simu man ata'a. Allah subhanahu wa ta'ala yakan ba wanda ya bi shi isma. Allah ta'ala na ba shi isma. Wala ya'tasimu bihi man asahu. Wanda ya sa'a ma Allah subhanahu wa ta'ala ba ni zai zamanto ya samu i'tisami da Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Allah ta'ala ba zai ba shi wannan mukamin isma ba in ya saɓi Allah subhanahu wa ta'ala. Ko da sau guda ne zai kasance kenan ya rasa wannan makamin na isma.
Na'am. Allahu akbar.
Sannan kuma akwai bayani na al-Imam Ali alaihi salam yake cewa at-tasabburu alal makruh ya'simul qalb. Ɗaya daga cikin ayyukan da suke gadar da isma shine zamanto kenan mutum yana da haƙuri akan makare, kan abubuwan da yake ƙi.
Na'am. Na'am.
Mun ishara kan cewa Na'am, abubuwan da baya so.
Wato abubuwan da baya so.
Mun ishara ɗaya daga cikin sifofin annabawa, musamman sifofin da ya kamata ya zamanto annabi ya lizimta da shi a makamin tabligh, shine haƙuri, as-sabr, bayan shaja'a.
Na'am. Na'am.
Kenan nan wurin haƙuri da dukkan tafasil ɗin shi da kuma dukkan aqsam ɗin shi.
Na'am.
Wani lokaci haƙuri zai iya kasancewa akan abin da mutum yake ƙi, misali musibobi ko jarabawowi daban-daban, ibtila'o'i, mutum ya dake a kai, wanda su kuma annabawa su suka fi kowa dakewa akan masa'ib da kuma ibtila'at.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
Haka nan a'imma alaihimus salam su ma haka nan.
Na'am.
Akwai kuma haƙuri akan ta'a, shi ma bin Allah subhanahu wata'ala da istiqama da tabbata, sabati akan bin Allah subhanahu wata'ala.
Allahu akbar. Na'am.
Sannan kuma akwai haƙuri daga barin sabo.
Na'am.
Misali za ka samu shi wannan martaban ma yake da wahala sosan gaske. Shi yasa hiyayyen ma aikin da mutum za yi misali a cikin wannan wata na azumi shine mai zamanto ya kame kanshi daga maharimillah, abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya haramta.
Na'am.
In ya iya yin wannan to ya kai ga wata martaba mai girma wadda ake buƙata.
Na'am. Na'am.
Saboda dama ita makaranta ɗin ta azumi tana gadar da tsoron Allah ne.
Na'am. Allahu akbar.
Kenan idan har ya kasance mutum ya iya haƙuri kamar yadda ya zo cikin sashen ma'anonin azumi kan cewa as-sawm ma'anan shi as-sabr, haƙuri da tahammuli. Misali kana son abu, zuciyanka na so, amma ka hana, ka dake.
Amma dai ka jure, ka daure, ka dake.
To duk wannan da dukkan aksamu ɗin sabr za ka samu a wurin ma'asumi ya kai zuwa ga ƙimma, ya kai ga kamalan shi, suna da wannan mustawa ɗin. To kuma wannan shine yake gadar da isma ta zuciya. Sai zamanto asasan ba su tunanin aikata sabo, balantana ma aikata shi.
Na'am.
Na'am, sauran mutane a wasu maqamat, a wasu marahil suna da isma, ba su tunanin su aikata wasu abubuwa ko kuma ba su sabo da abin da ya kamata, amma ba mutlaq ba. Za ka samu akwai wuraren da suke sake hanya.
Na'am.
Sannan ya zo bayani daga Imam Ali alayhi salam yake cewa inna taqwa ismatun laka fi hayatik. Ita taqwa isma ce gare ka, wato kariya ce ta musamman, garkuwa ce ta musamman a gare ka a cikin rayuwanka. To kenan ɗaya daga cikin marahil da suke kai mutum ya zuwa ga isma shine zaman to lizimtan taqwa.
Na'am.
Menene taqwa? Iltizami da wajibat da kuma nisantan muharramat. In aka kai wata marhala wadda ta ɗara wannan ta taqwa, marhala ta wara misali, zai kasance kenan da iltizami da mustahabbat da kuma nisantan makruhat.
Na'am. Allahu akbar.
Wani lokaci har mubahat ma za su kasance kenan kuma mutum zai yi su misali da niyan neman kusanci ga Allah subhanahu wata'ala, ko zai bar su da niyan neman kusanci ga Allah subhanahu wata'ala. Shi wani marhala ne.
Na'am.
Dukkan su cikin masir ɗin zuwa samar da sifa da kuma malaka ta isma. Wannan kuma za mu ga kenan su annabawan Allah subhanahu wata'ala su ne suka kai zuwa ga marhala wanda ya kai matuƙa a cikin wannan al'amarin.
Na'am. Na'am.
Wa zulfa laka ba'da mamat, haka nan tsoron Allah zai kasance kenan kusanci gare ka bayan mutuwa. To yana daga cikin abin da zai kusatar da kai zuwa ga Allah subhanahu wata'ala kuma ya baka yarda na Allah subhanahu wata'ala.
Na'am.
Kenan a nan wurin za mu iya ganin game da abin da ya shahi bahasin da muka yi ishara a kan shi a taƙaice, kan cewa dole ba annabi ya kasance yana ɗauke da wannan sifofin, kuma wannan sifofin su ne za su zamanto garkuwa kuma za su zamanto kariya ga aƙidan shi musulmi wanda yake itikadi da wannan aƙidan.
Na'am. Na'am.
Ya zamanto kenan bayan da za a ce masa annabawan Allah subhanahu wataala misali sun aikata wani abu wanda ya sa ma hankali ko ya saba ma muruwa, misali ya sa mutunci, ko kuma wani abu wanda ya sa ma shari'an Allah subhanahu wataala ƙarara, ya zamanto mutum ya yarda.
Na'am. Gaskiya ne.
Ma dama yana itikadi da wannan itikadin na sifofin wa'annan annabawan Allah subhanahu wataala.
Na'am.
To za mu samu bayanai daban-daban daga malamanmu, musamman malaman aƙida, sun yi ishara kan muhimmancin wannan sifa ta isma, kamar da muka yi ishara kan cewa isma tana daga cikin sifofi wanda suke da matukan muhimmanci a cikin sifofin annabawan Allah subhanahu wata'ala, kuma ita ce ta bambanta su da wasunsu,
Na'am. Da waɗanda ba su da siffofin.
wanda ba su da wannan sifa ɗin. To kuma wannan shine dalilin da ya sa ya zama wajibi a bi su, kamar da muka yi ishara.
Na'am.
Kenan in ya zamanto wani yana ƙoƙarin jingina ma annabawan Allah subhanahu wata'ala wasu abubuwa, kamar yadda nan gaba cikin bahasosinmu za mu yi ishara a kansu game da da yawa daga cikin abubuwan da suka aka jingina ma annabawan Allah subhanahu wata'ala wanda bai dace da su ba, wanda hankali bai yarda da su, shari'a ma bai yarda da su, sannan ladubba ma ba su yarda da shi, amma aka jingina ma annabi kuma aka yarda kawai sakamakon ya zo cikin tafsiri Wane misali, ko ya zo cikin littafin riwaya na hadisi na wane, kawai an sallama an yarda da shi.
Na'am. Na'am. Subhanallah. Ba a tsaya an yi amfani da hankali ba.
An yi hankali, an sa hankali kuma an yi amfani da aƙidan da aka ɗauka game da su annabawan Allah subhanahu wa ta'ala. To duk nan ake samun matsala ta ɓangaren aƙida, in har ya zamanto tun farko ɓangaren aƙida, aƙidar bata inganta ba, to zai zamanto ana samun matsala.
Na'am.
Kamar da za mu ishara nan gaba.
Na'am.
Kamar za ka samu sau da yawan lokaci a jingina ma Allah subhanahu wa ta'ala wani sifa wanda bai dace da shi ba, ko a jingina ma wani annabin Allah subhanahu wa ta'ala wani sifa wanda bai dace da shi ba.
Na'am.
Kuma lokaci guda ga mutane suna ta magana kan cewa me yasa haka nan kaza kaza. Abin ya shahi aƙida ne.
Gaskiya ne.
Shi tun farko mutum itiƙadin shi akan annabawa menene? Shin ya dace ya zamanto annabawan Allah subhanahu wa ta'ala sun yi su saɓi Allah subhanahu wa ta'ala ko su yi kuskure ko su yi mantuwa ko ba su dace ba?
Na'am.
In har ya zamanto tunaninka da aƙidanka tun farko wannan ne kan cewa suna iya yi, to yana da sauƙi ka jingina musu don abin da ka gani cikin tafsiri ko cikin hadisi ko tarihi.
Subhanallah. Da sauƙi sosai mutum ya jingina.
Daga nan abin yake hitowa. Asalin aƙida ce, musamman mun san cewa in za ka duba abin nan madaris na aƙidu, madrasa ta imamiyya da kuma ta mu'tazila da kuma ta ash'ariyya, za ka samu akwai bayanai daban-daban game da abin da ya shafi shin menene makamin annabawan Allah subhanahu wa ta'ala game da sabo, sawa'an ya kasance kabira ne ko kuma sagira misali, ko kuma sahau ɗinsu misali, mantuwan annabawa.
Na'am. Na'am.
Shin menene mawqifin aƙidan musulunci akan wannan, ko me mawqifin shari'ar musulunci akan wannan?
Na'am.
Za ka samu suna tunani daban-daban. Kuma daga nan ne dukkan ta'ayidin abin da ya zo tafsiri yake samun asali, ko kuma abin da ya zo riwaya ko abin da ya zo tarihi yake samun asali daga nan ne.
Na'am.
In har ya zamanto misali kaga mutum yana yadda a jingina ma Allah subhanahu wa ta'ala sifan da bai dace da shi ba, to tun farko mabna ɗin shi akan aƙida shine yana iya yiwa haka a jingina ma Allah.
Subhanallah. Na'am.
Ko aka jingina ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wani sifa wanda bai dace da shi ba kuma ya yadda, to tun farko aƙidan shi ya ɗora akan asasan cewa annabi zai iya yin wannan.
Subhanallah.
Misali wasu na iya tunanin cewa ko annabi zai iya kasancewa kahuri kamin a aiko shi, ko ba zai iya kasancewa ba.
Subhanallah.
Shin zai iya kasancewa yana sabon Allah da manya-manyan sa kaba'ir misali kamin a aiko shi ko bai iya yi?
Subhanallah. Eh.
Bayan an aiko shi yana iya yi ko bai iya yi? Yana mantuwa, yana kuskure kamin a aiko shi ko bayan aiko shi? Duk in ya zamanto tun nan mutum ya yi tahdidin menene aƙidan shi akan wannan, to wannan shine zai zamanto kenan asasi akan ya yarda da abin da za a jingina ma Allah ko a jingina ma annabi ko kai yarda da shi.
Na'am. Haka ne, gaskiya ne akramakallah.
Eh, shi yasa bahasin aƙida yana da matuƙan muhimmanci kuma yana buƙatan dukka sosan gaske zamanto mutum ya tabbatar cewa aƙidan da yake itikadi da shi aƙida ne wanda ya inganta kuma ya samo asali daga mamba ɗin da ya inganta.
Na'am. Eh, ma'ana Qur'ani da hadisi manzon Allah da masu mai.
Na'am. Eh, na'am. Eh. To shi yasa aka samu bayanai daban-daban daga malamanmu kuma sun yi ishara game da abin da ya shahi wannan sifa ɗin, game da sifa ta isma kenan cikin sha'anin annabawa.
Na'am.
Alal misali za mu ga bayani da ya zo a cikin littafi mai suna Al-I'timad fi sharhi wajib al-i'tiqad.
Na'am.
Wannan littafi ne ɓangaren madrasa ta Ahlul Bait alaihimus salam na malami suna Fadilul Al-Fadilul Miqdad.
Na'am. Na'am.
Yana cewa qala qaddasallahu ruha wa yajibu an ya'taqida annahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ma'sum.
Alayhi salam.
Wannan kenan ishara game da annabci khas. Kun yi tambaya a harkon bayani kan cewa misali me ake da annabci khas. Mun yi ishara kan cewa akwai nubuwa amma wadda ta shahi annabawa gaba ɗaya tun daga Annabi Adam alaihi salam alaihi zuwa manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am.
Amma muna magana a game da abin da ya shahi annubuwatul khassa, yana ne annabcin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
To wannan bayanin wannan malamin ya yi tarkizi ne kan wannan, kan cewa wajibi ne ya zamanto mutum ya yi itikadi kan cewa annabi sallallahu alaihi wa sallam ma'asumi ne. Me yasa ya ce wa illa lartafa al-wusuq an ikhbaratihi fatabtulu fa'idatul bi'sa. In ba haka nan ba, in har ya zamanto a ce annabi sallallahu alaihi wa sallam ba ma'asumi ba ne, to a nan kenan Zai kasance kenan babu sauran wani aminci da yarda game da abin da yake ba da labari a kai.
Alayhi salam. Haka ne.
Wa ya sanar da mutane abin da zai ba da labari a kan shi ko abin da zai ce daga Allah subhanahu wa ta'ala gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne?
Gaskiya ne.
Kenan wannan hankali yana yarda da wannan dalili, dalili na hankali. Kenan a nan wurin in har ya kasance kenan an rasa wannan thiƙa ɗin tsakanin annabi da al'umma kan cewa suna da shakku asasan abin da ya zo da shi daga Allah ne ko ba daga Allah ba ne. A nan wurin shi kenan fa'idar bi'isa gaba ɗaya ta tafi.
Gaskiya ne.
Saboda menene fa'idan, meye fa'idan bi'isa? Allah subhanahu wa ta'ala yana son bayansa su yi imani da shi, su bi shi, su yi masa ta'a, kada su saba mishi saboda maslahan su kan kansu bayan.
Allahu akbar. Eh.
Wannan zai kai su zuwa ga kamala ta insaniya, sannan kuma zai kai su zuwa ga yardan Allah subhanahu wa ta'ala, sannan zai kai su zuwa ga kusanci na Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma wannan zai zamanto dalilin su na samun sa'ada na haƙiƙa duniya da lahira.
Na'am. Allahu akbar.
Kaya kenan gaba ɗaya Allah subhanahu wa ta'ala baya da wani amfani a cikin wannan, saboda da'an masu da'a kamar yadda ya zo cikin bayanan Amirul Mu'minin alaihi salam a Nahjul Balaga baya amfana Allah subhanahu wa ta'ala da komai, kamar da yake saɓonsu da kuma bijirewansu bai cutar da Allah subhanahu wa ta'ala da komai.
Alayhi salatu wassalam. Na'am.
Kenan yana koma ma bawa ne, sawa in ya bi Allah subhanahu wa ta'ala amfanin shi zai dawo gare shi, in ya sa ma Allah subhanahu wa ta'ala cutarwan zai dawo wa zuwa gare shi.
Na'am.
Kenan duk abin da ya yi kan shi ne ya yi ma. Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wannan saboda ya aiko da annabawa saboda ya zamanto sun taimaka ma bayan Allah subhanahu wa ta'ala su kai zuwa ga wannan sa'ada wadda take maslahan kan kansu ne.
Na'am. Na'am.
Kenan in har ya zamanto wannan kuma yana iktida'in, yana buƙatuwa kenan dole ya zamanto mutane su aminta cewa abin da annabawan suke gaya musu daga Allah ne.
Allahu akbar.
In har ba su aminta ba cewa abin da yake gaya musu ba daga Allah ba ne, ba su aminta da cewa daga Allah subhanahu wa ta'ala ba ne, kenan nan wurin ba za su bi shi ba.
Ba su bi shi ba, ba su yadda ma masumi ba.
Kenan fa'idan bi'isa ɗin kenan ya zamanto kenan ba shi. An aiko shi kenan ba fa'ida wal ayazu billah.
Haka.
Tunda abin da ake hankoro a kan shi bai tabbata ba. To kaga kenan dole ya zamanto kenan mutum ya yi itikadi kan cewa shi annabi ma'sum ne.
Haka ne.
To wannan kuma za ka samu bayanai wurare daban-daban na abin game da abin da ya shahi littattafai da kuma bayanai na aƙida na malamanmu sun yi ishara akan wannan wurare daban-daban kan muhimmancin wannan sifa ɗin ta isma.
Na'am.
Kuma suna tarkizi sosai akan shi. Shi yasa za mu ganin malamanmu a wurare daban-daban suna raddin da yawa daga cikin sifofi ko kuma wasu al'amura wanda ake jingina ma annabawan Allah subhanahu wa ta'ala ba su yarda da su saboda saɓanin aƙidansu ne wanda ya ɗoru akan asasan hankali da kuma nassi na Alkur'ani ingantacce da kuma nassi na masumai alaihi wassalam.
Subhanahu wa ta'ala. Na'am. Na'am. Na'am.
Hakanan za mu gani a cikin littafi mai suna Al-I'tiqadat na Sheikh As-Saduq, Sheikh Abu Ja'far radiyallahu anhu.
Na'am.
Shi ma yana bayanin aƙidodin Shi'a Imamiyya Isna Ashariya. Daga ciki a cikin shahi na 96 yana cewa i'tiqaduna fil anbiya war rusul wal a'imma wal mala'ika salawatullahi alaihim annahum ma'sumun mutahharuna min kulli danasin wa annahum la yadhnibuna dhanban la saghiran wala kabira wala ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun ومن نفى عنهم الإسمة في شيء من أحوالهم فقد جهلهم.
Na'am. Na'am. Wa yaf'aluna ma yu'marun. Na'am.
Yana cewa i'tiqadin mu Shi'a Imamiyya Isna Ashariya, Sheikh Saduq a cikin littafin sa Al-I'tiqadat fi Din al-Imamiyya yana cewa aqidan mu game da annabawan Allah subhanahu wata'ala da kuma manzannin Allah subhanahu wata'ala da a'imma na Ahlul Bait alaihimus salam da kuma mala'ikun Allah subhanahu wata'ala, tsira da amincin Allah subhanahu wata'ala ya tabbata a kansu, shine kan cewa su ma'asumai ne, to suna da makami na isma, kuma su tsarkakakku ne daga dukkanin wani abin da yake Danas, duk wani abin da yake Najasa na abin da ya shahi shakku a cikin addinin Allah subhanahu wa ta'ala da kuma sabon Allah subhanahu wa ta'ala da dukkan abin da zai saba ma hikima ta aiko annabawan Allah subhanahu wa ta'ala, sun tsarkaka daga wannan.
Na'am. Subhanahu wa ta'ala. Na'am. A kansu. Na'am. najasa ko?
Wa annahum la yadhnibuna dhanban, hakanan ba su aikata zunubi. Ko zunubin ya kasance la sagiran wala kabira.
Allahu akbar.
Karamin zunubi ne ko babban zunubi ba su aikatawa. Sannan ba su sa'a ma Allah subhanahu wa ta'ala, kamar da Allah ta'ala ya sifanta mala'iku cewa la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Kenan imtisali tam kamil ga Allah subhanahu wa ta'ala, suna bin Allah subhanahu wa ta'ala 100%, sannan ba su sa'a masa.
Allahu akbar.
Kenan a nan wurin duk wanda ya jingina musu, duk wanda ya kore musu wannan sifa din, duk wanda ya kore musu wannan, wa man nafa anhum al-isma, duk wanda ya kore musu wannan isma din, fi shay'in min ahwalihim, cikin wani abu daga cikin ahwal ɗin suka, cikin halayensu, to hakika ya jahilce su. In kuma ya jahilce su, to lallai akwai babban alaman tambaya game da abin da ya shafi imanin shi da kuma bai shiga Allah subhanahu wataala. Kenan ba shi ba hanya madaidaiciya. To wannan yake ƙara nuna mana aƙidan Shi'a Imamiyya Isna Ashariya aƙida ne wanda ya ɗoru akan asasi na Alkur'ani mai girma da sunnan manzo sallallahu alaihi wa sallam da kuma hankali wanda ke ƙara tabbatar da ingancin wannan aƙida. Saboda haka bayan da za a jingina ma annabawan Allah subhanahu wa ta'ala wani abu wanda ya saba ma wannan aƙida ya zamanto an yadda. Kenan yake isa ake cewa wa i'tiqaduna fihim annahum mawsufuna bil kamal wa tamam. Aqidan mu kuma a cikin su shine kan cewa su sun kasance suna sifantuwa da dukkanin wani kamala da cika. Wal ilm min awaili umurihim ila awakhiriha la yusafuna fi shay'in min ahwalihim bi naqsin wala isyanin wala jahl. Kenan tun su sun kasance kenan suna sifantuwa da dukkan wani kamala, sannan kuma da ilimi tun daga harkon rayuwansu ko har ya zuwa ƙarshen rayuwansu.
Allahu akbar.
Sannan kuma ba a siffanta su da wani abu cikin halayyansu wanda akwai naƙasa a cikin shi ko kuma akwai sabo a cikin shi ko kuma akwai jahilci a cikin shi. To haya misali wanda yake itikadi da wannan aƙidan, za ka samu cewa ya tsarkake annabawan Allah subhanahu wataala, ya tsarkake mala'ikun Allah subhanahu wataala, ya tsarkake a'imma, kuma aƙidar ta inganta. Saboda haka bayan da za a yi yadda a jingina ma annabawan Allah subhanahu wataala duk wani abin da akwai naqs ko akwai sabo ciki ko akwai jahilci cikin shi.
To alhamdulillah, akramakallah.
Lokaci yana
Na lokaci ana nuna min lokaci.
Okay.
To Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Allah ya amfanar da mu.
Insha Allah.
Masu kallon mu, barkanmu da zuwa kan gaba daidai inda za mu ƙara koma hutu na rabin lokaci kenan. Idan mun dawo za mu buɗe layukan waya, kuma kada a manta da Allah idan za a buga waya, wato a yi magana akan abin da ya shafi maudu'in da muke tattaunawa. Insha Allah ku kasance tare da mu.
Watan Ramadan ya zo mu yi bautar Allah ta'ala.
Watan Ramadana ya zo mu yi bautar Allah ta'ala.
Sunan Allah na faro wanda ya yi tsuntsu da sauro. Waƙar Ramadan muka tsaro, bautar Allah ta'ala.
Watan Ramadana ya zo mu yi bautar Allah ta'ala. Rabbana ƙaro salati ga Muhammad abban su fati, ka sanyo alubaiti ‘ya'yan manzo rasula. Watan Ramadana ya zo mu yi bautar Allah ta'ala.
Gaisuwar mu ga Shehu Usmani, sannan da Imamu Khomeini, Da Zakzaky Sharufuddini, mabiya Allah ta'ala.
Watan Ramadana ya zo, mu yi bautar Allah ta'ala.